Danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai.
A razane suka juya don ganin mai shigowa, a lokaci ɗaya suka saki ajiyar zuciya ta kwanciyar hankali ganin Safa ce ta shigo. Tuni Alhaji Salisu ya wayance yana cewa, "Maza ki ɗauke drinks ɗin nan, ya ishe ni haka." Da sauri Ladi ta ɗauka ta shige kicin. Safa ta ce, "Uncle, ina yini?" "Lafiya ƙalau ‘'yata, ya school? Da fatan ana ba da himma a karatu?" Alhaji Salisu ya tambayi Safa kamar wani nagari, nan kuwa zuciyar shi cike take da tarin tsanar. Allah ya taimake shi ba shegiyar ɗayar ba ce Nawwara yake nufi, da ita ce da sai ta ɗago wani abun. Cike da murmushi Safa ta ce, "School lafiya ƙalau uncle, sosai ma ina mai da hankali." "To ya yi kyau hakan." Daga nan Safa ta shige ta nufi stairs, shi kuma ya bi ta da harara kamar idanun shi sa faɗo ƙasa. Shi kuma ya bi ta da harara kamar idanun shi sa faɗo ƙasa, shi ai kishi yake da su kamar yadda yake kishi da mahaifinsu. Wani turare mai ƙamshi ya shaƙa a hancinsa, da sauri ya ɗago kanshi, tuni ya shiga wani hali ya kiɗime ganin yadda ta yi mishi kyau kamar ba ta haifi su Safa ba. Da ƙyar ya iya saita kanshi suka gaisa kafin ya yi shiru na wani ɗan lokaci can Alhaji Salisu ya fara da cewa, "Dama abin da ya sa kika ga na zo, na san za ki yi mamakin hakan, to ba wani abu ba ne illa ina son ki amince min na aure ki." Gaban Ammi ya yi matuƙar faɗuwa, cikin tashin hankali ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Sake maimaita abin da ka ce don ban ji sosai ba." Murmushi ya saki tare da gyara zaman shi tukunna ya maimaito mata abin da ya faɗa. Wani kallo ta watsa mishi cike da tsantsar tsana don sai da gaban shi ya faɗi ganin yadda ya karanto tsantsar tsanar shi a cikin fuskarta, amma hakan ya sa ya dake. Cike da tsawa Ammi ta ce, "Daman abin da ya kawo ka kenan, to maza ka tattara tsumman jikinka ka bar mini gida, Allah ya sawwaƙe min na aure ka. Ai ko maza sun ƙare a duniyar nan ba zan aure ka ba, balle ma ba ni da ra'ayin aure. Haba Maimuna, kalle ki fa yarinya sharaf da ke ki ce ba za ki sake aure ba. Ai kawai ki cire matacce a zuciyarki, ga ni yaro sabon jini na aure ki, don na san ba za ki iya jure rashin namiji ba a kusa da ke, dole ki nema don haka." Kafin ya ƙarasa faɗi Ammi ta cika da takaici ta cilla mishi wayar hannunta a goshin shi, ji kake ƙam. Da sauri ya dafe wajen cike da raɗaɗi, nan da nan idon shi ya kaɗa ya yi jawur, sai huci yake kamar wanda ya haɗiyi kunama. Cikin masifa Ammi ta ci gaba da cewa, "Kuma daga rana ita yau kada ka ƙara shigo min tunda kai ba ka da mutunci, ɗan akuya kawai, kuma ina sane da dukiyar su Nawwara da kake ci kamar naka. Wallahi Salisu ka ji tsoron Allah don kayan marayu kake ci. Kuma aure ne na gaya maka ba zan yi ba, ko da zan yi ba zan aure ka ba." Ammi ta ƙarasa faɗin haka tana jan tsaki don ba ƙaramin haushi ya ba ta ba, da za ta iya haɗa hannunta da fuskar shi ai da marin shi za ta yi. Mara imani kawai. Shi kuwa Alhaji Salisu iya ƙuluwa ya ƙulu, ta yi mishi cin mutuncin da tun da ya fito daga cikin babar shi ba a taɓa yi mishi ba, don haka ya miƙe tsaye a fusace ya ce, "Ko kin ƙi ko kin so sai na aure ki, wallahi sai na cika burina a kanki, na ga wanda ya isa ya hana, don a dalilin son da nake miki ba abin da ba zan iya aikatawa ba. Don haka ki zuba ido ki gani, kuma dukiya ce an ci ki faɗa wa duniya na ga uban da ya isa ya hana." Yana gama faɗin haka ya fice fu a fusace kamar ya tashi sama. Ammi ta zube a kan kujera tana kuka tare da ambaton sunan Allah ya yi musu tsari da sharrin Salisu. Shi kuwa yana fita daga falon a farfajiyar gidan ya haɗu da Nawwara tana fitowa daga mota, harara ta bi shi da ita, shi ma harara ya watsa mata a zuciyar shi yana cewa, "Za ku ci ubanku don gaba ɗaya sai na huce takaicin da Amminku ta ƙunsa mini a zuciya." Da matuƙar gudu ya fice daga gidan. Nawwara ta taɓe baki kafin ta shige. Kwata-kwata Ammi ba ta nuna su Safa wani abin ba, ko da Nawwara ta tambaye ta mai ya zo yi gidan, Ammi cewa ta yi, "Ina ruwanki tunda ba wajenki ya zo ba." Daga haka Nawwara ta ja bakinta ta yi shiru, amma can ƙasan zuciyarta ba ta yarda da abin da Ammi ta ce ba saboda yanayin Ammin tasu ya canja sosai. Bedroom ta shiga ta buɗe wardrobe ɗin da ta ajiye jakar da Abbanta ya bata, ta ɗauko tare da buɗewa tana gyarawa, har ta ɗauko pictures ɗinsu wanda suka ɗauka gaba ɗaya tana gani tare da goge hawayen da ya zubo mata a fuskarta. Gyara jakar ta yi tare da ɗauko ƙaramar laptop ɗin Abba ta sanya ta a ciki, kwanciya ta yi a kan bed tare da rungume jakar a jikinta don ƙamshin turaren Abba take yi har yanzu, da haka bacci ya ɗauke ta.
Ƙarfe 1 na dare gari ko'ina ya yi shiru, ba ka jin motsin mutane sosai saboda lokacin sanyi ne, kowa ya shige gidan shi. Abin da ban mamakin ganin wani haske na yi a gidan su Nawwara ya tashi, da na sake matsawa sai na ga ashe gidan ne ya kama da wuta gaba ɗayan shi kuma a lokaci guda, duk kuwa da girman gidan. Yadda wutar ta tashi lokaci guda da wuya wani abu ya tsira da ranshi sai dai wani ikon Allah. Cikin ƙanƙanin lokaci mutane suka taru a wajen, duk sanyin da ake zabgawa a daren haka 'yan unguwar suka firfito. Cikin ƙanƙanin lokaci mutane suka taru a wajen, duk da sanyin da ake zabgawa a daren haka 'yan unguwar suka fiffito cike da tashin hankali. Kafin a samu a kirawo 'yan kashe gobara, ga shi ba ta yanda za a samu a shiga gidan saboda wutar ta kama ko'ina na gidan balle a taimaka musu. Ba a ɗau wani dogon lokaci ba 'yan kashe gobara suka shigo unguwar, nan suka fara aikinsu wajen kashe wutar. Ana cikin haka suka ji ana cewa, "Help me please, somebody help me." Jin haka ya sa suka fara neman hanyar shiga, da ƙyar suka iya samun hanya aka shiga ta wajen da suka ji ana neman taimako. Ai kuwa sun yi nasarar fito da mutum biyu, mace da namiji, wani ikon Allah ba su ƙone sosai ba sai hayaƙin da suka shaƙa ne ya sumar da su, nan aka nufi hospital da su. Da gaggawa aka karɓe su, nan likitoci suka duƙufa a kansu don ceto rayuwarsu. Bayan sun gama duba su numfashinsu ya dawo normal, suka yi musu allurar bacci don tsabar ruɗewa ta sa sun suma. A can kuma da ƙyar suka yi nasarar kashe wutar, amma ba a ɗauki komai a gidan ba sai yara biyu da aka ɗauko. Sosai maƙwabtan su Nawwara hankalinsu ya tashi don sun san Maimuna da Safa sun mutu tunda iya Nawwara da Salim aka samu. Ga shi ba mai nambar wani a cikin 'yan uwan su Nawwara balle a neme su, don haka aka haƙura zuwa gobe da safe. Misalin ƙarfe 9 na safe Nawwara ta tashi a firgice, ta duba ta ganta a gadon asibiti, nan kuma ta yi shiru, ƙwaƙwalwarta ta fara tuno mata abin da ya faru a daren jiya. Bayan bacci ya ɗauke ta, tana cikin bacci kamar a mafarki ta ji ana tashinta, a hankali ta buɗe idonta suka haɗa ido da Safa. Harara ta watsa mata kafin ta ce, "Malama, don Allah lafiya kike tashi na ina cikin bacci na?" Ta ja tsaki tare da juyawa za ta koma bacci, amma ganin hawaye a idon Safa ya sa ta tashi a firgice, murya na rawa ta ce, "Anty Safa, lafiya, me ke faruwa ne?" Cikin kuka ta ce, "Nawwara, ki nutsu ki ji abin da zan faɗa miki, shigowar wasu mutane na gani yanzu sun nufi ɗakin Ammi kuma dukkaninsu jikinsu a rufe yake har fuskarsu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da Nawwara ta faɗa kenan. Da sauri ta sauko daga gadonta jikinta na rawa, hankalinta ya yi mugun tashi, za ta fita daga ɗaki. Da sauri Safa ta kamo ta cikin ƙasa da murya ta ce, "Ba ki da hankali, da haka za ki fita? Ki nutsu ki ji abin da zan gaya miki. Yanzu mu je ɗakin Salim mu ɗauko shi, sannan mu bi ta ƙofar baya ta ɗakin wanda zai sada mu da fat ɗin Ammi." Nawwara gaba ɗaya ta rasa abin da za ta ce, har sun fito daga ɗakin sai Nawwara ta tuna da ajiyarta, da sauri ta koma ɗaki ta ɗauko jakarta, goya ta ta yi a bayanta, dama tana sanye da riga da wando sai hula a kanta. Tana fitowa Safa ta watsa mata harara kafin ta ce, "Ke komai sai kin yi shirme, me kuma za ki yi da jaka da kika goyo ta?" Ko uhum Nawwara ba ta ce ba sai ta kama hanyar da za ta kai ta bedroom ɗin Salim. Ganin haka ya sa Safa ta bi ta, a hankali suke tafiya har suka iso ɗakin Salim suka shiga, yana baccinsa hankali kwance. Har Nawwara ta kai hannu za ta zabga mishi duka, da sauri Safa ta tare hannun nata ta ce, "Allah Nawwara zan kulle ki a ɗaki tunda ba ki da hankali. Idan kika doke sa ai ihu zai yi, kin ga ai mun tona wa kanmu asiri mu da za mu ceci Ammi." Tana gama faɗin haka ta tashi Salim a hankali, kafin ya wartsake ta ji hannunsu sun fice ta ƙofar baya a nutse. Suka isa fat ɗin Ammi suka laɓe suna sauraron kukan Ammi, jin an buɗe ƙofa za a fito sai ya sa suka ƙara laɓewa a jikin labule. Gani suka yi an janyo Amminsu ana janta, ga wani da ƙatuwar roba a hannun shi yana yayyafa abin da ke cikin robar, kafin su tantance ko meye warin shi ya doki hancinsu suka zaro ido. Nawwara ta ce, "Fetur ne fa Anty Safa, ya za mu yi ga Ammi a hannunsu?" Ba ta rufe bakinta ba ta ga Safa ta fito daga jikin labule tana ihun a kawo musu ɗauki ta riƙe Ammi, ganin haka ya sa Nawwara da Salim suka fito su ma suna ihun.
Tare da rirriƙe Amminsu Nawwara tana cewa, "Ku sakar mana Amminmu, mai Amminmu ta yi muku, mugaye kawai." Ɗaya daga cikinsu ya kife ta da mari, saboda zafin marin sai da ta durƙusa a ƙasa. Cikin ƙatuwar murya wanda ke riƙe da Ammi ya ce, "Ku tattara mun su ku kulle su a falon nan, so nake ku ƙone su gaba ɗaya don oga ya ce ba ya son su a raye. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Abinda Ammi ta faɗa kenan kafin ta sume a wajen. Ɗaukanta suka yi suka fice da ita, sannan suka kulle su Nawwara a gidan, suna fitowa suka kunna wuta a gidan bayan sun zuba fetur a gidan gaba ɗaya. Su Nawwara sai ƙoƙarin yadda za su karya ƙofar suke, but sun kasa. Suna cikin haka sai suka ji an buɗe ƙofar falon. Ido huɗu suka yi da Baba mai gadinsu a daidai lokacin kuma wutar ta yi ƙarfi ga hayaƙi ta ko'ina, ba sa ganin junansu. Da haka Baba mai gadi kawai ya ja hannun ɗaya daga cikinsu suka yi hanyar fita, sauran suka biyo bayansu, amma kafin su isa hanyar da suka yi wani yankin abu ya faɗo a hanyar gashi da wuta a jikin shi, ya faɗo hanyar gashi da wuta a jikin shi, don haka a nan suka rabu har zuwa inda aka kawo musu agaji. Tana dawowa daga tunanin da take ta rushe da wani irin marayan kuka, shin ina suka kai musu Ammi? Wane ya turo a ɗauke Amminsu? Alhaji Salisu shi kaɗai ne zai aikata hakan, wata zuciyar ta faɗi wa Nawwara. Tabbas haka ne, ai kuwa yanzu asirinka zai tonu. Ta ƙarasa faɗin haka tana saukowa a gado inda Salim yake ta tashe shi, a hankali ya buɗe idon shi, ta rungume shi a jikinta, kuka sosai take, shi ma Salim da ya tuna abin da ya faru shi ma kukan ya rushe da shi. To ina Anty Safa ta yi? Tambayar da ta yi wa kanta kenan kafin ta tunano wani abun ta ji an buɗe ƙofar ɗakin an shigo, a kiɗime ta juya da sauri ganin mai shigowa. Sassanyar ajiyar zuciya ta saki ganin doctor ne bayan shi da maƙwabcinsu, nan likita ya daɗa duba su sannan ya buƙaci a ba su abinci ko da tea ne don su sha magani. Yana gama maganar ya fice daga ɗakin, shi kuma maƙwabcin nasu waya ya ɗauko, lambar Alhaji Salisu ya kirawo, yana ɗagawa bayan sun gaisa yake sanar da shi abin da yake faruwa, sannan ya ajiye wayar ya juyo ya kalli Nawwara wadda gaba ɗaya hankalinta ya yi mugun tashi jin ya kirawo maƙiyinsu. Sannu Nawwara, na kirawo uncle ɗin don ya san asibitin da kuke tunda su Baffa da Inna lokacin da aka faɗa musu abin da ya faru nan take suka suma, don haka yanzu suna gadon asibiti. Ni zan tafi, Alhaji Salisu yana nan zuwa za a sallame ku, Allah ya ƙara lafiya. Yana gama faɗin haka ya fice daga ɗakin. Da sauri Nawwara ta duro daga gadon ta janyo abin da aka shimfiɗa a gadon ta rufe kanta, hannu ta sa ta kama Salim suka nufi hanyar fita daga ɗakin. Har ta buɗe ƙofar sai kuma ta tsaya cak saboda tunano inda ta yarda jakarta, don har aka fito da su daga cikin wuta jakarta tana goye a bayanta. Da sauri ta dawo ɗakin ta fara bincike da sauri, tana leƙawa ƙarƙashin gado ta ga jakar, alhamdulillahi ta furta kafin ta ɗauke ta suka fita da sauri daga ɗakin. A ɓangaren Alhaji Salisu kuwa suna gama waya da maƙwabcin su Nawwara, "Oh my God, yanzu daman wannan shegiyar yarinyar ba ta mutu ba, ai kuwa duk inda kika shiga sai an nemo min ke, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai na ga gawarki." Yana gama faɗin haka ya miƙe tsaye tare da ƙoƙarin sanya kayan shi. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa ya juyo, suka haɗa ido da Ladi mai aikin Ammi, cikin mamaki ta ce, "Ina zuwa haka kuma bayan muna tsaka da jin daɗinmu?" Ke dai bari kawai, mummunan labari na ji yanzu, ashe wannan shegiyar yarinyar ba ta mutu ba, ta tsira da ranta da ita da Salim. Ya ƙarasa faɗin haka yana huci, zaro ido ta yi kafin ta ce, "Yanzu suna ina? Ni wallahi har jikina ya yi sanyi don Nawwara barinta a raye ba ƙaramin barazana ne ga rayuwarmu ba, don ta san komai, har gwanda Safa da Salim tunda ba su san komai ba. Ai yanzu zan sheƙa ta garin da ba a dawowa, suna kwance gadon asibiti, zuwa zan yi na danna mata filo a hanci ko shurawa ba za ta ƙara yi ba." Da haka ya fice da sauri daga gidan bayan ya yi wa yaran shi waya inda za su same shi. A daidai bakin gate ɗin asibitin su Nawwara za su fita daga asibitin, sun yi sa'a ba wanda ya gan su, ɗago kanta da za ta yi ta ga motar Alhaji Salisu ta shigo asibitin. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa tana addu'a a zuciyarta Allah ya taimake su kada wannan mugun ya gan su. Ajiyar zuciya ta sauke ganin ya yi cikin asibiti, ai kuwa da gudu suka fice daga asibitin ko tsayawa ba sa yi. A cikin asibitin kuwa Alhaji Salisu da dakto ɗin da yake kula da su Nawwara suka shiga ɗaki amma wayan ba su ga kowa ba.
Har toilet sun duba ba sa nan. Iyakacin tashin hankali Alhaji Salisu ya shiga, shi kenan shegiyar yarinyar nan ta gudu za ta tona min asiri. Haba ne ba wallahi. Da sauri doctor ya juyo yana kallon shi don jin yana magana shi kaɗai, wayancewa ya yi da ce mishi ya taimaka mishi a duba asibitin gaba ɗaya. Nan kuwa doctor ya amince aka shiga duba asibitin gaba ɗaya amma ba su Nawwara, hankalin shi a mugun tashe ya fito daga asibitin. Yana fitowa suka haɗu da yaran shi, don haka cikin tsananin damuwa da tashin hankali ya ce, "Na ba ku nan da wani awa ku kirawo ni a waya ku shaida mini cewa yaran nan sun mutu, ai na san kun san su, kawai ku bi ta kansu da mota." Kafin ya rufe bakinsa har sun shige cikin mota sun rabu kashi biyu domin su nemo su Nawwara su hallaka su. Sun yi gudun sun gaji, zama suka yi a ƙasan wata bishiya suna hutawa, sun samu wajen 20 minutes da zama kafin Nawwara ta sauke tagumin da ta yi tana goge hawayen fuskarta ta ce da Salim, "Salim, tashi mu ci gaba da tafiya, ka san ba barin mu za su yi ba, dole su biyo sahunmu, tashar mota za mu nema mu tafi Kano, gidan aminin Abba za mu nema, a can za mu zauna hankalinmu kwance." Cikin sanyin murya Salim ya ce, "Anty Nawwara, na gaji sosai, ga shi yunwa nake ji, kuma kin san gidan abokin Abba?" Tambayar da Salim ya yi mata ta yi matuƙar tada hankalinta, tabbas ba ta san gidan abokin Abba ba, ko sunan shi ba ta sani ba, yanzu a gari kamar Kano ina za ta nemo gidan? Tab, wannan shi ne tashin hankali wanda ba a sa mishi rana. Ba ta taɓa tunanin za ta tsinci kanta a wannan irin rayuwar ba. Wayyo Ammi, wayyo Anty Safa, ina kuke? Na kasa riƙe amanar da Abba ya bani, kun tafi kun bar ni. Wani irin marayan kuka ta saki ita da Salim, abin gwanin ban tausayi. Cak kukan nata ya tsaya jin tsayuwar mota a kansu, ɗago kan da za ta yi ta ji ana cewa ga su nan a zaune, wallahi su ne. Cikin zafin nama Nawwara ta damƙi hannun Salim suka fara gudu irin na ceton rai, don ko tantama babu mutanen Alhaji Salisu ne suka biyo su. Su ma ba su ɓata lokaci ba suka bi su da gudu a mota. An zo wata mararrabar hanya ta kasu kashi biyu. Nawwara ba ta tsaya dubawa ba, a kiɗime ta bi hanyar hagun kunta, su ma suka bi ta. Kash, rashin sani ya fi dare duhu, da ta san hanyar daman da za su bi a nan akwai wani police station a wajen, amma hanyar hagun da ta bi mutane ba su cika bin ta sosai ba. Turƙashi su Nawwara, kowace irin ƙaddara za ta faru a kansu. To uwa, muna godiya, sai ku kasance da mu nan da kwana 3 domin jin ci gaban labarin. Haka kuma muna neman afuwarku sakamakon tsaikon da aka samu wajen saka muku littafin. Hakan ya faru ne sakamakon wata 'yar matsala da aka samu. Mun gode, da fatan za ku yi mana afuwa kuma ba za a sake fuskantar irin wannan matsalar ba.
Danna subscribe domin samun labaranmu.